Salamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Ni ce taku dai mai suna na Khadija. Kar ku dinga mantawa, idan kuka kalla sai ku mana liking, sai ku mana subscribing, ku danna kararrawa nan saboda duk lokacin da aka sa bidiyo za ku gani. To jama'a, barkamu da warhaka. Kwanaki dai mun magana akan mata masu maɗigo, wanda ake ce musu mata masu lesbian a turanci, wanda dai muka nuna cewa ba abu mai kyau ba ne. Allah dai ya shirye mu gaba ɗaya. Kuma na nuna muku hanyoyin da za ku gane idan mace tana yi ko kuma idan ba ta yi. Kuma dai na jaddada muku cewa ba lallai idan kun ga duka alaman nan lallai ɗin da take yi ba, ko ba haka ba? So yau ina son yi magana ga iyayenmu maza, maza in general. Idan ina magana maza in general, su babanninmu dukansu. Wani abu ne ya zo min na gane cewa akwai wasu mazaje wanda gaskiya ba su ɗaukar responsibilities nasu a matsayin iyaye maza a wurin yara. Idan kun tuna, na gaya muku cewa wasu halayen da mata suke yi, yara mata suke yi, ba wai don ra'ayinsu ba ne fa. Amma me, wani lokaci sai kaga uba yana nan ya tara yara da yawa, but he cannot cater for them, ba zai iya ba su komai ba, ko kuma ya tura su makaranta, abinci ma ya gagara saboda me, sun yi yawa, kuma source of income nashi da yake samun kuɗi ba shi da yawa. Sai ka ga ma yawancin lokacin baba yana nan haka, amma uwar ba ta da sana'an yi. Sai ka ga yarinya budurwa ta taso, ita kuma a duniya ta ga kamar ana wulakanta mata uwa, ba a yi abin da ya kamata. Ita kuma tausayin nan na iyaye, tausayin nan na iyaye, most especially in yarinya ta taso ta ga cewa babanta baya damu da bukatun gidan, sai ya ga kama ta ga kamar an bar wa mamanta komai. In ta tashi da tausayin nan, sai ka ga she is ready ta je ta yi duk abin da ya kamata saboda ta samu musu kuɗi. A wannan video ɗin nan da na yi kwanaki akan na lesbian, na ga muku cewa wasu ba wai dan suna so ba ne ko dan abin na ba su sha'awa ba ne shi yasa suna yin maɗigon nan. Amma me, yawanci suna yi saboda kuɗin ne. Yawanci suna yi ne saboda me? Saboda kuɗin ne. Kuma kakka ce wani abu za su yi da kuɗin, no. Idan suka ga halayen da iyayensu mata suke a gida, sai ka ga mai yarinya tana so ta je ta yi duk abin da za ta yi ta ga ta taimaka wa mamanta da ya kannanta, kai har da baban ma shi da kanshi. So a wannan yanayin mu muna ba da shawara cewa, so idan kana ganin kanka magidanci wanda ba ka da nauyi da za ka tallafa ma duka yaranka ko matanka, muna da sana'o'i, muna da sana'a da yawa wanda mata za su yi a gida. Sana'a fa ba wai muna cewa dole sai ka samu miliyan 100 ko miliyan 1000 ko 100, ka gane, ba lallai sai haka ba. Ko ma menene biyan buƙata ai ya fi dogon buri aka ce. Idan kana samu ɗan 10, 20 ɗin nan, ai ba zai wahala ba. Sai ka nemo matanka, ko da abu za ta dinga sayarwa a gida, su manjan nan, su menene menene. Idan ba ka da ƙarfin ka buɗe mata shago. Amma ba wai ka zauna kana yin abin da yara za su dinga gani kamar ka tozarta wa mamansu, har ku iyaye maza ku sa mu yara mata mu shiga duniya muna yin abin da bai kamata ba, kuma abin da ya saba wa addininmu. Na san gari yana da wahala kuma kuɗi yana da wahala, amma me, komai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Mu dage iyaye maza, mu dinga taimakawa matanmu, mu dinga kyautatawa matanmu a gaban 'ya'yanmu, mu dinga nuna tausayi a gare su. Sai ka ga mutum yana nan ba shi da income da ya kai 50,000, amma sai ka ga shi burin shi a duniyar shi a bashi na wata ɗayan nan ya je ya karo mata. Mu kuke cuta, mu yaran. Yaran ku kuke cuta. Kana nan da yara, ka ba da 100, ka ba da 200, ka fita ka je can, za ka je ka ci abin da ka ga dama har da kaji. Amma me, matanka da yaranka suna gida suna wahala. Wannan ba tarbiyya mai kyau ba ne. Ko rayuwar shaye-shayen nan, kuna gani idan uba da uwa kansu a haɗe yake, ana yin abin da ya kamata, ana biya musu buƙata, yara ba su je suna bin abokanan banza ba. Yanzu shaye-shaye ya zama ruwan dare.
Kowa da ka gani mai saboda damuwa ya musu yawa, suna so su sha kawai su fita hayyacinsu. Yara mata su je suna ba da kansu, suna lalata kansu a kan ƙwaya ko codeine ɗin nan, mai ake ce, kayan maye dai, wanda bai kamata ba. A mu matsayin mu iyaye, bai kamata muna barin cewa har yaranmu su fita da yaran da bai kamata ba. Amma idan aka ce uba baya zama a gida, amma ke uwa kina zama, you have to monitor wani irin yara ne yarinya na take yawo da shi. A je makaranta a dawo, kaga abokanan ai, sai ka kira wani, eh wani, ga abin da wani yake fa, ba na son ina ganin ka da shi. It's your responsibility a matsayin ki mace, kina da ya na mace, ki gan yariyan ki da kawa mace da baki taba gani ba. It's your responsibility, zaki iya bin baya ki je ki bincike akan yariyan nan. Wannan yarinya wace irin yarinya ce? Ko kuma me makarantar nan idan suka ce sun je, sun je. Yana da kyau cewa idan yarinyar ki ta dawo ko yaron ki dawo, karɓar takardar shi, saboda dole a makaranta ana rubuta note kuma ana rubuta date. Sai ku bar yaran ku a je makaranta, a ce ana zuwa makaranta, ba a zuwa, su je su yi ta shaye-shaye. Nan gaba idan suka lalace, ku yi ta kuka kuna ce ai an sa muku hannu ne ko kuma menene. A'a, duk abubuwan nan ku ne iyaye kuke ja. So muna kira ga iyaye, dan Allah mu dinga yin abin da ya kamata, saboda ranan da abu zai ɓaci, uba zai kalle ke ce ke kin ga yaranki. Amma me idan yayi kyau, shi da kanshi zai alfahari ya ce wannan ɗana ne, ko kuma wacce ƴata ce, ita ta yi abu kaza. Don Allah mu gyara, mu gyara, mu gyara. Game da maganan maɗigo wanda na ce muku da lesbian ɗin, abin da yana daɗa karuwa, sai dai mu yi ta addu'a. Ba abin da za mu ce kawai yau za a yanke shi ba ne a duniya, abu ya zama ruwan dare. Sai dai me kai ka ja ma yaranka kunne kuma ka sa musu ido da irin waɗanda suke yawo da shi. Ba a hana ka, ka hana ka sa. To ni yanzu ma matsala na shine na yaran ma ba shine matsala ba, na matan aure ne shine yanzu abin ya zama wani abu daban. Mace tana nan da mijinta, amma me sai ta kasa, ya kasa gamsar da ita ne, ko ya kasa gamsuwa ne, ko duka rashin haƙuri ne, ko rashin ƙauna ne, sai ka ga ta je tana bin 'yar uwarta mace. Kwata-kwata a nan ko za ka ga duk abin da mijinta ya sa hannu fa ba zai taɓa yin kyau ba. Kaga kana wahala, ka tafi aiki, ka samu kuɗi, amma ka rasa inda abin ya tafi. Amma me matanka tana nan tana abin da Allah bai so. Duk macen da take wani abu, duk wanda yake kusa da ita baya taɓa ganin abu mai kyau, saboda me? Bala'i ne. Ko kun san cewa bala'i ne, amma me shedan bayan da baya yi. Amma me wani lokaci sai mu fi ƙarfin zuciyarmu, ai mu fi ƙarfin zuciyarmu. Saboda ni wani lokaci in tunani, menene na mace za ta yi maka da namiji ba zai maka ba? Idan kuɗi ne kake tunani, ai namijin ma zai baka. Ai sai ka ji da abu ɗaya, ko ba haka ba? Kai ne namiji, kai ne na mace, ina kake so ka ga haske da how do you want to success? How do you want to be successful a duk abin da za ka yi bayan me ka gurɓanta abubuwan da kake yi ko? Don Allah mu gyara. Kuma ina so in yi magana akan sugar daddies.